Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako ku jam'iyyar ADC za ta shiga zaɓen 2027 duk da hukuncin kotu kan cire rijistar ta, inji shugaban jam'iyyar ADC na kasa, Senator David Mark. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar ADC na kasa, Senator David Mark, ya tabbatar wa 'ya'yan jam'iyyar da 'yan takaranta cewa ADC za ta shiga babban zaɓen shekarar 2027 duk da hukuncin wata kotun tarayya da ke Abuja da ta yanke na soke rijistar jam'iyyar tare da wasu jam'iyyu. Senator Mark ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga gungun 'yan takarar jam'iyyar a Abuja a ranar Litinin, inda ya bayyana hukuncin kotun a matsayin wani babban koma baya ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya ce babu dalilin fargaba ko rudani, yana mai jaddada cewa matakin shari'a da jam'iyyar ta ɗauka za su tabbatar da soke hukuncin a manyan kotuna. Shugaban jam'iyyar ya nuna cewa akwai wani muhimmin batu na doka tare da shari'ar, inda ya bayyana cewa kotun ɗaukar kara tun farko ta bayar da umarnin dakatar da saurari karan tare da ɗage ta zuwa ranar 27 ga watan Oktoban 2027. A cewar sa, kasancewar umarnin kotun ɗaukar kara yana nan daram, bai kamata kotun kasa ita ta ci gaba da yanke hukunci kan shari'ar ba. Mun yi imani cewa wannan hukunci ba zai tsaya ba saboda akwai kurakurai wani na shari'a da suka bayyana a cikinsa, don haka muna da yakinin cewa za a soke shi gaba ɗaya, in ji shi. Sanata Mark ya kuma buƙaci dukkanin magoya baya da 'yan takarar jam'iyyun su ci gaba da gudanar da ayyukansu cikin natsuwa tare da mai da hankali kan shirye-shiryen zaɓen 2027. Ya sake jaddada cewa ADC na nan daram kan manufarta da samarwa 'yan Najeriya wata sahihiyar madadin siyasa, yana mai cewa jam'iyyar za ta ci gaba da fafutukar ganin an inganta tsarin mulki da dimokuraɗiyya a ƙasa. Shugaban jam'iyyar ya tabbatar da cewa ADC za ta kasance cikin sahun jam'iyyu da za su fafata a zaɓen 2027 duk da ƙalubale da hukuncin kotu ta haifar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.